Al'ummar musulmi, ina yi mana lale marhabin da samun damar halarta wannan gagarumar muhabara wanda ƙungiyar Kado Estate Muslim Forum take gabatarwa ko take gudanarwa a kowane wata. Wannan karan ita ce lakca ko kuma muhadara ta 163 wadda za a gabatar yau Asabar 26 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoba, miladiya 2025, a wannan masallaci na Juma'a wanda aka fi sani da FHA Juma'at Mosque. Kuma bisa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala mun samu karɓar gayyatar jagororin al'umma da za su jagoranci wannan zama. Muna roƙon Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensu. ‘Yan uwa masu girma, ina mai matuƙar farin cikin gayyato shugaban wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum, Dr. Adamu Sani, wanda cikin ikon Allah bai samu kasancewa tare da mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari a shugaban mataimakin shi ko babban mataimakin shi kasancewa tare da mu. Insha Allah muna fatar Dr. Adamu Muhammad Sani ko Dr. Muhammad Sani ya kasance tare da mu, fa tafaddal ma'jura. Na biyu, ina gabatar ma al'ummar musulmi da wato al-ma'ruf la yu'arraf, ɗaya daga cikin limaman masallaci, wannan masallaci da muke ciki, His Excellency Ambassador Sa'idu Tigi, falyatafaddal ma'jura, hafizahu Allah wa ra'ah. Yan uwa masu girma, ku taya ni marabtar babban limami ko babban liman daga cikin manyan limaman ƙasa da muke da su, imamun wa khatib a babban masallacin ƙasa wato da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma bisa taufiki na Ubangiji, shukran la fakhran, shine mutum na farko da ya zama profesa a harshen Larabci daga cikin ƙabilar Ibo. Wannan babbar ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'ummar musulmi kuma ya kafa misali da su. Fadilatu Shaykh, hayyakumullahu wa bayyakum. Muna roƙon Ubangiji Allah ya riko da hannuwanku zuwa gabatar da wannan taro mai albarka. ‘Yan uwa masu girma, zan miƙa abun magana zuwa ga shugaban ƙungiyar Kado Estate Muslim Forum, amma kafin nan ina gaugawar yi wana wasu albishir guda biyu, albishiraini, albishir guda biyu ‘yan uwa. Albishir na farko shine wannan karatuttuka da ake gabatarwa za a iya samun su live ko kuma bayan an gama a wasu kafafen yada wa'azuzzuka na Almanara, na Hamid Namtari, na masallacin Kado Estate Muslim Kado Estate Masjid Juma'at Mosque. So muna fatar ‘yan uwa za su bibiyi wannan wa'inda ba su samu daman kasancewa tare da mu kai tsaye ba. Sannan albishir na biyu shine wani ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim ke gabatarwa, ana dab da yin wani babban aiki. Wannan kuma abu ne wanda aka saba yi koyaushe, wato kai ziyara zuwa wurin 'yan uwanmu da suke gidajen yari. Ana gayyatar al'ummar musulmi, duk wanda ke da dama za a sanar da rana da lokaci da kuma inda za a haɗu daga baya insha Allah. Amma dai kafin ko wannan lokaci ina sanar da 'yan uwa masu musamman masu son sanya hannun jari akan wannan tafiya da akwai poster-poster da aka liƙa a ƙofa da bankuna na masallaci. An rubuta abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Abu na farko shine nambar ciyaman domin ba da shawarwari. Akwai namba na nan zaka iya ɗauka ka kira kuma ka ba da shawara. Sannan kuma akwai namba na account domin sanya hannun jari. Ina fatar al'ummar musulmi za mu yi hoɓɓasa mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin mun yi abin da ya zama mana wajibi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi yadda kuma za a fara wannan taro lafiya.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya riko da hannun imamuna wa qurratu a'yunina, Allah ya ja hannunku ya kuma yi muku jagoranci a cikin wannan gabatar da muhadarar zai. Hafizakumullah.